أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Zaki magana? Zaki magana? Eh? Zaki magana? Ya sunanki? Eh? Marhaba ce? Eh? Wa ya saki? Wa ya saki? Eh? Ƙarya kike yi, Allah ya ce a zalunci ne? Eh? Ke musulma ce? Ke musulma ce? Ke ba musulma ba ce? Ki buɗe bakin ki magana. Ke ba musulma ba ce? Shekara ki nawa a duniya? Shekara ki nawa a duniya? In ci gaba da karatun ko? In ci gaba ko? In ci gaba? Eh? 99, 99. Wa ya sa ki cikin ta? Wa ya sa ki? Eh? Ba za ki magana ba? In yi karatun ko? In yi karatun? Eh? To wa ya sa ki? Ƙarya kike yi. Allah ya ce ki zalunci ne? Eh? To dan me kika shige ta? To ita ba ta son ki. Haka ake yin soyayya? Ke kina son soyayya rinka azabtar da ke? To dan me kike azabtar da ita? Eh? Ki gaya mana abubuwan da kika yi mata, gaya mana. Ki buɗe bakin ki ki magana sosai, zan kwaɓa miki mari. Bayan nan fa, ki riƙe kafarta da kwankwasanta da wuyanta, sai ne. Ki gaya mini gaskiya ba haka. Da cikinta. Me kika mata a cikinta? Gaya mini. Ki gaya mana abin da kika mata. Zan kwaɓa miki mari fa. Ki gaya mana abin da kika mata a cikinta. Gaya mini. Ba ki mata komai ba? Riƙe mata cikin kawai ki dai? Eh? Tsaya, tsaya ki buɗe bakin ki. Waye mata? Babanta? Shi ne kika huce a kanta? Haka ake yi? Ke yanzu ubanki ya mana abin huce a kanki? Haka ake yi? Eh? Haka ake yi? Eh?
Ya ne kake daga gobe?
Haka ake yi? Eh? Eh, uwata. Eh? Haka ake yi? Eh? To dan me kika riƙe ta? Eh? Dan me kika riƙe ta? Eh? In ci gaba da karatu? Eh? In ci gaba? To yanzu za ki fita ki rabu da ita? Eh? Za ki fita ki rabu da ita? Ban da waɗannan cututtukan da kika mata kuma. A'a, gaya min gaskiya. Idan ba ki gaya gaskiya ba zan kwakwaɗa miki mari fa. Eh? Gaya min gaskiya dai. To ƴarta fa? To me kika wa ƴarta? Ƴar wannan matar. Ƴar Aisha ɗin me kika mata? Ita ce jaririya. To ita wannan matar me kika mata wanda kike cikin ta? Eh? In ci gaba da karatun ba za ki faɗa ba ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Kuna da yawa? Kuna ne, kuna ne? Ku tara ne a jikin uwa Aisha, ku tara ne? Dawa dawa. Ina ƴaƴan naki? Suna ina? Ke kiyo magana da su, da waye da waye? Da gajimare da ɗan inna, da wa kuma? Ba ki faɗa ba? Da wane? Da wane? Sun tafi ina? Sun tafi duniya. Ina sauran kuma fa? To su waye a kusa yanzu, su waye a kusa? To kira su, kira su in yi magana da su. Ba za ki kira su ba? Kina son sake ba ki yi karatu ko? Eh? To kira su, kira su, kuma ki daina mana magana kina ihu. Kina ina wai? Ki daina mana ihu aka ce. Kina ina? To yi magana da su. Ina suke to, ina suke? Kira su to. Kai ne, kai ne? Ya sunanka? Kai musulmi ne? Kai wani irin addini kake bi? Ba ka sallah, kai kafiri ne ko? Za ka musulunta? Eh? Za ka musulunta? Wa ya sa ka jikin wannan matar? Eh? Ƙarya kake, Allah ya hana zalunci, Allah bai. Baba ka ce take ka kama, to uwar ta ka ce Allah da za ka ce Allah ne ya ce? Me ƙarya kake yi? Me ta muku to, me ta muku? To ba ta son ku ita. Ba ta son ku. Shekara ka nawa a duniya? Shekara ka 50. Shekara ka 50? Ina kai da waye a cikin ta? Banda uwarka da kai sai waye kuma? Sai wa? Ba za ka tsaya kai magana ba? Kana son yi karatu ka sha wuya ko? Eh? Sai babaka? Sai mai baka? Ina mai bakan yake? Yana nan yana jin mu yanzu? Yana jin mu. Amma ya shiru ba zai magana ba? Za ka musulunta kai? Za ka musulunta? Da gaske kake ko ƙarya kake? Da gaske kake yi? Kada fa ka musulunta ka koma kai ridda. Da gaske kake yi? Eh? Bautar gunki kake da ko kiristanci kake? Gunki kake bautawa? To bautar gunki kafirci ne, in ka mutu kana Allah zai saka a wuta. Dan haka baka musulunta da gaske ko? To ka faɗi la ilaha illallah. Ka faɗi la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ka tuba daga cutar da kai mata? Duk ka tuba ko? In ka sake dawowa fa? Ka gaya mini gaskiya. Har abada ba za ka dawo. In ka dawo fa wai? Ka yadda a kashe ka ko? Zan yi karatun Qur'ani an kashe ka da izinin Allah. Ka yadda ko? Ka yadda ko? To yanzu ina za ka tafi? To ka yi alƙawarin ba za ka sake cutar da wani musulmi ba? Eh? Ka san wani malami aljani? Baka sani ba? Ka san wasu musulmi mutane da suke yin karatu a wani masallaci? To ka rinka zuwa kana zama kana koyon addini. Ka ji wannan? Wace ta sallah? A wace makaranta? Ka hana ta girma. Yarka ce ko?
Kuma wallahi ta girma nan.
Dama duk kai ne ko? To ba ka yarda ba za ka kuma ba? Eh? To idan aka ga wannan ta sallan ba ta girma, kai ne kenan ko? To kai da waye a tare da ita? Dama kai kaɗai ne? Ka daina yanzu?
Wani abu ka sa mata a cikinta? To yanzu za ka cire? Ka ce na cika kora aljanu, waye gaya maka? To bayan ko waye ka san na kora kuma? Mutane da yawa. A ina ka game da su suka gaya maka? Ka game da wani aljani ya gaya maka na kore shi ne?
A'a, wurin na zo da ji.
Eh?
Wurin na zo da ji.
A wurin ne yanzu ka zo ka ji? To yanzu dukkan ku nawa ne yanzu kuka rage a jikinta?
Dama mu tara ne, an kora mu a gidan Hajiya Rakiya, ta kora mu, mu da mu tara da mu ta mu ba masu taurin kai. Kuma yanzu mun gamu da Malam Awal ya kora mu. Mun kuma tafiya ba da ba za mu dawo ba.
To ina sauran fa?
Ai, mai baka ne.
Ina mai bakan?
Yana nan, yana nan.
Yana nan? To yanzu kai ka tabbatar min da ka musulunta ko? To shawarar da nake baka, ka tafi ƙasar Makka, ka je can ka zauna ka bauta Allah tare da ƴan uwanka aljanu. Ka ji abin da nake? Za ka tafi? Kana da mata ne? Ba ka da mata? Shekara ka nawa? 50 kace a duniya, amma ba ka da mata? Wato kana yawo kana bin matan mutane ko? Eh? To wannan haramun ne a cikin addinin musulunci tunda ka musulunta. Wane suna kake amfani da shi dama kace? To yanzu wanne suna kake so na musulunci? To wanne suna kake so na musulunci yanzu? Umaru kake so? Umaru ko? To sunanka Umar daga yau. Duk inda ka gama da wani ya ce maka gajimari, ka ce a'a, kai sunanka Umar yanzu ka musulunta. Ka rinka yin salloli biyar akan lokaci. Za ka rinka ba da zakka in Allah ya hore maka. Za ka yi azumi duk shekara a cikin watan Ramadan. Sannan kuma haramun ne kai zina ko kuma ka sha giya ko kuma ka durƙusa ka yi gunki sujuda. Ba a bautar gunki, duk gumakan da kake da su ka je ka wargaza su. Duk aljanin da kaga yana bautar gunki kai mai wa'azi ka ce babu kyau a cikin addinin musulunci. In Allah ya hore maka zaka tafi aikin Maka, ka je ka ainihin ziyarci ɗakin Allah. Ka gane wannan ko? Babu shirka, babu bid'a, kuma dole ka rinka zuwa makaranta kana koyon addini. In ba haka ba in ka mutu wuta zaka tafi. Ka ji abin da nake gaya maka? Ka ji abin da nake gaya maka? To ka kira min ɗayan tukuna kafin ka tafi. Kira shi. Wane ne? Kai ne mai baka? To tsaya tsaya, ka kai mana hauka, ka kai mana hauka. Sunanka mai baka? Kai musulmi ne? Eh? Ka gaya mana gaskiya, ka kai mana. Kai musulmi ne? Shekara ka nawa a duniya? Shekara ka 40. 45. Kana da mata? Ba ka da mata? Kana shan giya ko? Kana zina ko? Kana zina ma? Ba ka yin zina, ba ka shan giya. Eh? Duk ba ka yin waɗannan abubuwan. Amma kana yawon wahal da musulmi ko? To wace cutar ka sa mata? Eh? Sai me? Tsukar jiki? Kana janta ta baya? Saboda me? Kai haka ake so yanzu, kai kana son maka duka? To haka ake yin soyayya a rinka cutar da mutum? Eh? To kai musulmi ne kuma dan me kake zalunci? Me kai maka ka shige ta? Ka gaya mini gaskiya, me kai maka? Ba wani ne ya shigar da ku ba? Wace ce? To tsaya, abin da nake so da kai. Wani boka ne wannan aikin?
Malam bawa na kuraja, na kuraja, mai kuraja, mai kuraja. Shi ne ya zo ya yi wannan abu, ya zo gidan baba na Mamman, a juji ina gini, sai
Malamin yana nan a wani gari yake?
A nan Kabo yake.
A nan Kabo yake?
Eh.
Yana da ran shi?
Eh.
Yana nan da ran shi?
Ina nan.
Shi ne wannan aikin?
Sai da watan sa shida da bakin sa ita bane a gidan wan uwata. Ita wata shida ina asiri. Kullum ta ɗauki zane ta tafi ta karbo. Ina kallon ta a cikin gidan nan.
Yanzu kai abin da nake so da kai, za ka fita ka rabu da ita?
Zan fita, cuta ba kyau. Cuta ba kyau.
To cututtukan da kai mata fa, cutar da kai mata fa da, kaga yanzu za mu rama mata kenan ko?
A'a.
A'a, za mu rama mata. Zan yi maka dukan tsiya, bari a ɗauko mana bulala.
Ayi haƙuri. Na tuba, ba zan kuma ba ta wuya ba. Zan koma gurin Sadiya da Safara, zan koma gurin Sadiya da Safara. Jabaran gidan Ayaba su suka fara ni dama.
Wace ce Safiya da Safara?
Ita yarinyar da uwarta da kanwa ubanta ne suka tura ni, suka sa min zan koma gurin su.
Za ka koma wurin su?
Eh.
Dan me za ka koma wurin su?
Saboda su suka tura, suka sa aka haɗa ni da su.
To shine za ka koma wurin su?
Eh.
Ya kai ya koma kan mashaƙiya?
Ƙwarai wallahi.
Abin da za ka yi kenan?
Eh.
In na baka shawara za ka ji?
Eh.
Ka rabu da su, su ma su je can Allah ya musu hisabi.
To shi kenan, na haƙura, Allah ba ta lafiya.
To duk cutar da kai mata za ka sake ta?
Eh, zan sake ta wallahi.
To yanzu kai da waye a jikinta?
Ba kowa, dama mu kenan, sauran an kore su.
A ina aka kore su?
A kan gidan Hajiya Rakiya ta kore su, mu ne masu taurin kai, muka ce ba za mu tafi ba. Yanzu ko mun tafi da izinin Allah.
Ina ɗan uwanka fa wanda ya musulunta yanzu, Umar?
Ya tafi.
Ina ɗaya babaku, ina take?
Tana nan ita.
Tana nan ita?
Eh.
To kai fita ka ba mu wuri ka
Ya tafi, na tafi, na tafi, wallahi na tafi, a ba zan dawo ba.
Idan ka dawo fa, idan ka dawo fa?
Ka kashe ni.
Eh?
Ka kashe ni.
In kashe ka ko?
Eh.
Zan fa kashe ka fa ta hanyar karatun Qur'ani.
A'a, ba zan dawo ba.
To ka kira uwar taka.
Ka kira ni gobe ka ji na dawo, ka kashe ni, ba zan dawo ba.
To ka kira uwar, ka kira ta. Kira ta.
Dawo mana, dawo mana uwanmu, dawo mana, dawo mana uwanmu.
Tana ina?
Tana nan.
Tana ina? Ke ce?
Eh, eh.
Ya sunanki?
Sunana ya Fulani.
Sunanki ya Fulani?
Eh.
Wace ce ta zo ɗazu ta magana?
Ita ce dama uwarsu ce.
Ke yaya sunanki?
Sunana Zainabu.
Sunanki kenan?
Eh.
Ke musulma ce?
Ni musulma ce.
Kina yin sallah?
Ina sallah, ina azumi, ina zakka.
Amma kike yin zalunci? Kike yin zalunci?
Eh.
To waye saki?
Sai da baba tana yi zuba min hoda, tururuwa a ɗaki, a cikin gida ya zuba ya kashe mini yayana.
Dan haka kike zalunci?
Ni kuma Na kama diyarsa tun daga ciki na kama ta.
Yanzu abin da nake so da ke, tunda ke musulma ce, kin ga yayi wannan abu ne akan rashin sani.
Kai ya kuma zuba mana hoda a cikin gida, kai ya kuma zuba mana hoda, ya kawo nono ya riƙa zuba mana.
Ba zai siyo nonon ba, ba zai siyo nonon ba. Ba zai siyo nonon ba. Ku bar gidan mana, gidanku ne?
Ba namu ba ne.
To dan me za ku shigo mishi gida? Idan ba ku bar gidan ba, ni ne zan je in kashe ku da kaina.
Za mu tafi.
Za ku tafi?
Za mu tafi, wallahi za mu tafi.
Idan aka gaya mini kuna gidan fa, in na zo da kaina ni zan je in kakkashe ku, ni ba hoda zan sa ba, kafa zan sa duk in murmushe ku.
A'a, ba za mu yi zauna ba, za mu tafi.
Ku bar gidan tunda ba naku ba ne, na gaya muku ba.
Ba za mu tafi.
Bayan wannan me kuke zama a gidan ku zo ku ruɗa su?
Yayan mu ke ba tsoro, duka yayan ɗakin muna ba su tsoro.
Saboda zalunci ko?
Eh.
Eh? To yanzu kin tuba?
Na tuba, na bi Allah, na bi ka.
Kin buwa?
Na bi Allah, na bi Muhammadu Rasulullah.
To su kaɗai ake bi, Allah kaɗai ake bautawa, manzo Allah kuma shi kaɗai ake bi. Kin ji abin da na gaya miki da kyau? Kina bautar gunki? Kina shan giya? Amma kina yawan gantali ko? Eh? Kina zuwa gidan yan bori ko? Da gidan goge ko? To wajibi ki daina tunda ke musulma ce.
To.
Kin taɓa wani boka aiki? Ki gaya min gaskiya.
Na taɓa yi, na taɓa yi, gidan na aka mana ba bori ya mun ba.
Eh?
Ba bori ya mun ba, sai wayi ba ni sha ji kaman sha, ni kuma ban yadda ba.
Kina wa yan bori aiki kenan ko? Kina musu mana.
Na ne musu.
To abin da nake so in gaya miki yanzu na ƙarshe shine, za ki fita ki rabu da ita?
Zan fita wallahi.
To ke da waye yanzu?
Mu kenan da ni da yayana duk kuma za mu tafi.
Idan kuka dawo fa?
Kuka ja mu.
In kuka dawo fa?
Kuka ja mu Allah.
Ki sake maimaita, in kuka dawo fa?
Kuka dawo kuka ja mu. Kuma in kuna jin haka gobe ku kawo mu ku gani.
Kin ji abin da nake gaya miki da kyau?
Eh.
Kin ji abin da nake gaya miki da kyau?
Eh.
Za ku fita ku rabu da ita?
Za mu fita wallahi ya abada.
Cututtukan da kuka sa mata fa?
Allah ya sauwaƙa mata, mun tashi daga jikin su da ita da yarta.
Bayan yarta sai wa kuka riƙe?
Ta kalla ita mun ƙyale ta. Mun ƙyale ta tun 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 kwanaki.
To bayan ita sai wa?
Ta kowa ga tsoro mun ke.
Kuka riƙe.
Sai ta tsalla ita mun ƙyale ta. Mun ƙyale ta tun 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 kwanaki mun ƙyale ta.
To bayan ita sai wa?
Ta kowa ga tsoro mun ke ba yayan kuma mun daina. Mun daina ba su tsoro, wallahi mun daina ba su tsoro.
To bayan wannan fa?
Ba komai.
A'a, ki gaya mini fa.
Allah ba
Ki gaya mini fa, in ba haka ba zan yi karatu fa in ba ki wahala.
Babu komai wallahi, ban riƙe kowa ba.
Kin taba shiga wani musulmi?
A'a.
Eh?
A'a.
A wannan wurare kuke zama ko aljanu?
A dawa.
A dawa?
Eh.
Ban ɗaki fa?
Gaskiya ban ɗaki.
Kuna zama a ban ɗaki?
Eh.
Gidan tururuwa fa?
Shine a cikin ɗaki, kuma da hanyar ban ɗaki.
Kuna zama a hanyar ban ɗaki?
Eh, muna fitowa muna ɗiban dawa.
Kuna ɗiban dawa, kuna sata kenan ko? Wato ku barayi ne ko?
A'a.
Eh, mutum ya share damuna yana wahala ko kuma ku zo ku sace ko? To tun da ke barauniya ce, bari in yi karatu in baki wahala.
A'a, ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا. Kin tafi? Kin tafi? Kin tafi? Fita ki ba mu wuri. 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 Azzalima. Yaya? Idan kika dawo fa?
Ba zan dawo ba.
Eh?
Ba zan dawo ba.
Ki gaya min gaskiya.
Allah ba zan dawo ba.
Eh?
Ba zan dawo ba.
To yanzu babu wani a jikinta?
Ba kowa.
Idan ta sake zuwa ta ce wani wuri na ciwo a jikinta fa?
Ka kashe mu, ka mana karatu.
Kin yadda ko?
Eh.
Kin gidan kin ce kin tuba ne fa na tsaya yanzu, ba dan haka ba sai ne miki azaba na kashe ki tukuna. Kin yadda? Kin yadda? Kin yadda da abin da na gaya miki?
Na yadda.
Idan kika sake dawowa fa?
Ba zan dawo ba.
In kika sake dawowa fa?
Ka mun karatu.
Zan yi miki karatu hakki mutu ko?
To.
Na ce miki ki tuba daga dukkan zaluncin da kike ko?
Na tuba.
Eh?
Na tuba.
Ta ina kika shige ta to? Eh?
Tun daga ciki na tabe ta.
Tun daga ciki kika tabe ta. To yanzu duk larurar da take fama da ita, ita da ƴaƴanta fa? Eh? Eh?
Mun daina ba su horo, mun daina sa musu cuta.
Kun daina?
Eh.
Shi mijin fa ba wani abu da kuka yi mishi?
Ba abin da.
A'a, ku gaya mini gaskiya.
A'a, ba abin da za mu yi mishi.
To za ku sake shiga wani musulmi?
A'a.
Eh?
A'a.
In kuka sake shiga fa?
Ka mana karatu.
Ki ce tsinuwa Allah ta tabbata gare ku in kuka shiga wani musulmi ko?
Eh.
Kin faɗi da bakinki.
Allah ya tsine mana muka kuma shiga mutane.
Kin faɗi wannan da bakinki ko?
Eh.
Ke musulma ce?
Ni musulma ce.
Me sunanki na gaskiya kika ce?
Na ce suna na Hafsatu.
A ɗazu wannan suna kika faɗi? Ɗazu ba kin ce Rakiya ba?
A'a, ba Hafsatu na ce.
Ba kin ce Zainab ba ɗazu?
Amantawa da suna na Zainabu.
Za ki min shegantaka ko kina son azabtar da ke da karatu ko? Bari ba ki azabtu ba ne shi yasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. Fita ki ba ta wuri. Fita ki ba ta wuri. Fita ki ba ta wuri. Kin fita ko kuwa? Ba mu san ki tsaya surutu ne. Fita ki ba ta wuri aka ce. A ba za ki fita ba ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Na tafi fa, na tafi fa.
To fita ki bata wuri.
To.
Ba za ki fita ba?
Na tafi.
Eh? Wato ke shegiya ce ko? Eh? Za ki fita ko kuwa? Eh?
Fita.
Zan kwashe ki da mari ba. Ki fita ki bata wuri aka ce. Fita ki bata wuri. Kin fita ko kuwa? Eh? Fita ki bata wuri mana. Kin fita ko kuwa? Ba ki fita ba ko? Yaya?
Menene?
Ya kike jin jikinki yanzu? Ya kike jin jikinki?
Ba komai.
Kina jin sanda kike wasu maganganu? Ba ki ji sanda ake ta birgima kike ta birgima nan ba? Ba ki ji wasu suna magana a bakin ki ba?
Na ji.
Hmm?
Waye ke?
Ba ki ji wasu maganganu da ake ta yi a bakin ki ba?
A sama ko?
Ba ki ji ba? Wannan rakiya in yan bori ce ne?
Yan bori ce ta wannan ta Darawa.
Kun taɓa zuwa wurinta wata rakiya?
Ita dai ta taɓa zuwa wajen ta.
To shi
Amma nan na kamar ne ma haka ta taɓa zuwa wajen ta.
To gaskiya laifi ne ba a zuwa wurin ɗan bori. Kin yi kuskure, wajibi ki tuba gaskiya. Kin ga yanzu aljanu uku aka cire miki a nan kina kwanci. Kin ga su kansu sun shaide ki da cewa dan kina da tawakkali ga Allah ne. Kin je dama su tara ne. Kuma babanki ne ya barbaɗa musu hoda. Tururuwa haka sun riƙe da sun zama tururuwa suka shigo gidan.
A gidan
Babanki ya barbaɗa musu hoda. To shine ainihin suka wuce akan ki da ke da 'ya'yanki. Suke riƙe miki kafa suna jan ki ta baya suke miki abubuwa ga su nan ne. Kin ga ba a zuwa wurin ɗan bori.
Kuma sun yi magana har ta sallar suka hana girma.
Duk abin da nake so ku fahimta shine duk lalurar da ta samu musulmi sai dai samu malami mai bin sunna sai ya gaya mishi. In dai malami mai bin sunna ne akwai maganin wannan larura a wurin shi da izinin Allah. Saboda haka kuskure ne ki tashi ki tafi wurin yan bori, za su raba ki da imanin ki. Saboda haka yanzu an yi yarjejeniya da su, sun ce su masu taurin kai ne, amma tun da aka kawo su nan to sun fita. Kuma zan sa a sake dawowa da ke wani lokaci. Ko kuma in na samu lokaci dan ina son zan tafi wani kabo ɗin. Na samu lokaci na zo shi kenan. Idan kina da layu ki tattara su duk ki kona su. Idan kina da hotuna a ɗakin ki duk ki ciccire su. Kasar ɗin da baku an ta sawa? In an sa ba wani abu da take? Ka gani? Masu taurin kai ne. In an sa ɗin za su shanye zafin. Za su shanye zafin, za su shanye. Eh, to shi yasa dama in muka ba mutum sai mu ce ya je in yi abin nan ya a dawo da shi. Kaga ran nan ai da aka yi ba su magana ba. To sa suke abin na wasa ne. Saboda haka sai mu godiya ga Allah. Kuma duk wannan lalurorin in Allah su ana fatan kin warke da gare su insha Allah. Tun da dama su ne suke kafa, kwankwaso, ciki, wuya, ƙirji, kai. Dama duk nan kike jin lalurorin ko?
Kanan haka.
Kirji ko?
Zagawa baya a riƙe haka. Wani gari ya ci abinci yanzu ba zai sauka ta baya nan ba. Sai wuce ta nan zan gudura abinci ta baya. Haka nake ji. Kuma da wuya na. Kan kuma ita wani abu ta yawo a cikin ƙwaƙwalwa kamar in sa na ɗauko shi.
Duk su ne. Wato idan ya kama mutum zai kashe kowane ne cikin kwari ɗin nan, to sai ya faɗi sunan Allah, bismillah. Idan wannan abin ƙwaro ne sai ka samu dama ka kashe shi da izinin Allah. Idan wannan abu ba ƙwaro ba ne, aljani ne, sai ya ɓata sai baka wuri shi kenan. Saboda haka kin ga tururuwa ko wani abu a ɗakin ki za ki kashe, sai ki ainihin faɗi sunan Allah tukuna. In maciji ne ko sai an gargaɗe shi so. Kin ga maciji a gidan shi ba wai shi tsaya zai da gudu ba, a'a, sai ka tsaya ba abin da zai maka, sai ka tsaya. In dai kai bawan Allah ne to ka daina cutar da kana cutar da ni, kana firgita ni, kada in sake ganin ka.
Ka sake haɗuwa ka sake mai haka, ka sake haka, ka sake mai haka. Ran na hudun ka gan shi ka kashe shi, ba abin da zai maka. Ya nuna ba aljani ba ne, maciji ne. Saboda haka bai jin abin da kake faɗi. Amma aljani ne kane mai gargaɗi ɗaya biyu ɗin nan, shi kenan, na uku ya baka wuri. Wani ma da wahala a yi na biyu. Saboda haka ku lura da waɗannan abubuwa, ba kyau zuwa wurin bokaye da yan bori, haramun ne wallahi. Saboda manzo Allah ya nuna cewa kafirci ne wannan. Duk larura in ta samu mutum, wallahi shi yasa Bahaushe kan ce a cikin ido ake tsawuriya. Ba mu da lokacin yin waɗannan abubuwa, amma saboda mu muke faɗa da bid'a da shirka da sauran abubuwa, to dole ne kuma mu biyo mutane hanya kuma da za a raba su da larurorinsu ba tare da sun je sun kafirce wa Allah. Allah ya sauke. Akwai wasu da ainihin su waɗannan aljanu sun faɗe su, ban san alaƙar ki da su ba. Akwai wata wace?
Nan ɗin
Eh?
To ita wannan Kishiyar ta ce, ne na kishiyar ta ce, wajen za ce tafi.
kishiyar ta ce. A da.
Ita Ita wannan Safiya.
Ita wannan Safiya. Safiya da ke faɗa.
Tana tare da ita ne?
A mara Allah mun fi shekara zai kai kusan 5 da muna da ita. Tana nan Kaduna, dama ubanta yana Kaduna. Kakar kuma ita ce Safara, wadda take faɗa meran kuma ƙanwar uwa take, ƙanwar uba ce.
Wato su suka haɗu suka yi wannan abu.
Kuma shi ba wanda take faɗa shi malam bawan aminin ubanta ne, kuma hakika malami ya ɗan tsubbu ne.
To ka ji shi wannan.
Kuma ga magana da ake cewa
Za ka ji aya ƙasar, za ku tafi da ƙasar.
Abin da suka faru akan cewa halar da yake duk wasu ne suke miki asiri.
Amma abin da nake so da ku shine ko kula suka da ku. Allah ya fi ƙarfin kowa.
Insha Allah.
Kar a ce za a je a bi baya a ce ai gashi mun ɗauka a ƙasar ma ga a'a. Wallahi ba muna waɗannan abubuwa don haddasa husumiya ba ne. Amma ƙa'ida ce shi aljani dama in aka kawo shi aka zo aka yi mishi karatu ya matsu, wallahi duk abin da baka tunanin zai tona asirinka, inda akwai su zai tona asirinka. To saboda haka ainihin yanzu haka akwai matan ma da an ce ta zo za a yi mata ɗin, ta ce a'a, saboda tana tsoron irin waɗannan tonon asiri ɗin, ita ma ta san da nata laifin akai. To saboda haka kar a je a tada wata fitina a ce ai ga ƙasar ma muna da shi.
Ba na.
A'a, kawai wannan abu ya wuce, a dogara ga Allah. Allah ne bai yi tuntuni ainihin wato kun san muna yin wannan abu ba, da tuni ta rabu da wannan larura. Tun muna yin wannan abu fiye da shekara 10, amma wallahi ba wanda ya sani. Yadda kaga haka ɗin nan a ɗaka ɗin nan a kusa haka za mu yi abu. Ba wanda ya sani shi ke. Ga shi Malam Musa har ya gama zaman shi a nan ba jin ya sani. Sai yanzu da mas'alar ta kama kowa ya sani shi ne aka sani. Kwarai da gaske. To saboda haka a dogara ga Allah insha Allah. Allah ya taimaka, Allah kuma ya kiyaye. Yau Lahadi 24 ga watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 9 ga watan June 1996. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikon shi ya taimake mu wajen raba wannan mata da waɗannan larurori da take fama da su, wanda an ji aljanin da sun yi bayani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya ƙara datar da mu wajen raba musulmi da waɗannan irin larurori. Kuma kullum mune wa ainihin wato mutane tambihi akan hanyoyi na ainihin samun tsira daga waɗannan makircin waɗannan shaidanu. Ainihin su ne lazimta shari'ar Allah da manzon Allah ya zo da ita, inda aka umarce ka ka bi gwargwado, inda aka hane ka dole ka hannu gaba ɗaya. Al'amarin duk da ya shafi zikirori, karatun Alkur'ani, mutum ya rinka lura da su. To wannan yana taimakawa mutum wajen ainihin wato ya katangu daga ainihin makirci. Duk sanda mutum ya zo zai kwanta, ya samu ya yi alwala, ya kwanta cikin tsarki, ya karanta qul huwallahu ahad, ya karanta birabbil falaq da birabbin nas, ya tofa a hannun shi, duk ya shafa a jikin shi. Mutum zai iya ya karanta ainihin ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, amana rasul zuwa ƙarshen sura ɗin. To zai samu katanguwa a wannan dare. In gari ya waye, mutum ya sallah asuba, ya karanta ainihin bayan ya sallah asuba yana zaune inda ya sallar, ya karanta ayatul kursi kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, qul huwallahu ahad kafa uku. To da dai sauran zikirori da addu'o'i mutum ya lazimce su.
Haka sallar magriba shi ma uku uku za a yi waɗannan. Haka ainihin al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran sallar azhar, la'asar da sallar isha su kuma ayatul kursi kafa ɗaya akan yi, falaki kafa ɗaya, nasi kafa ɗaya, kul huwallahu kafa ɗaya, sauran waɗannan sallolin. Waɗannan a taƙaice kenan duk an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan su. Shi yasa sai a rinka lura duk sallar da mutum ya sai ya tsara waɗannan abubuwa. Amma sai ga shaidan tun da ya san in mun yi haka din akwai alheri gare mu, shi kuma sharri ne gare shi. Sai ga ana yin sallama sai mutum ya tashi fita, ba abin da zai yi kuma. Karatun ayatul kursi, kul huwallahu ahad, falaki, nasi, kaga ba zai gagara ba, amma zai ga shaidan sai hana saboda zaka ka tafi. Allah ya kiyaye, Allah ya shirya da mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.